أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, kamar yadda muka saba duk rana ta Alhamis tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Darussalam. Yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi a sabon babi ne ko kuma sabon littafi, Kitabu Ƙasar Salafin Safar, littafi da ke mana bayani akan yin ƙasarin sallah a cikin tafiya. To kan nan ƙarƙashinta za mu tashi a sabon babi ne na babul jam'u baina salataini fil hadar wa safar, babi da ke mana bayani akan haɗa salloli guda biyu a lokacin tafiya da kuma lokacin zaman gida. Halaccin yin haka ko kuma rashin halaccinsa, ko kuma a'a me ya kamata a yi, wannan shine abin da za a tattauna a cikin babu. Idan mutane ba su manta ba, za mu tashi a shafi na 78 daidai, idan wannan bugun ne ke hannunka. In dai bugun nan ne ke hannunka, za mu tashi shafi na 78 daidai. Idan kuma ba shi ba ne, to ka dai duba Kitabu Ƙasar Salafin Safar, littafi da ke mana bayani akan yin ƙasar a cikin tafiya. Don ka ɗauko babin, babi ne da ke bayani akan shi, littafin na bayani akan ƙasar sallah da kuma ƙarƙashinta akwai jam'u bai na salataini fi hadari wa safar. To ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar inda ya tabbata cewar asalin sallah da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita raka'a guda biyu biyu ce. Da haka muna bayani akan asali, suka ce sallah asalin ta raka'a guda biyu biyu ce. To kuma sai aka yi ƙari a sallar mazaunin gida, sai kuma aka tabbatar da ita a sallar wanda ya mai yake tafiya. To da haka daga nan sai ɗan adam ya ji a ransa cewar wato ba wani abu ya tawaye ba. Shi yasa ya zo a hadisi na Umar ibn Khattab, wanda shi Abdurrahman ibn Abi Laila ya rawaito daga Umar dan Khattabi, yake cewar shi Umar dan Khattabi da kansa na cewar akwai wasu salloli, kamar inda shi ma ya rawaito daga wajen manzon Allah din a wata ruwaya na ya ce salatu safar, ya ce raka'atani, wa salatul juma'a raka'atani, salatul idaini raka'atani, ya ce tamamu na gairi ƙasar, ya ce ala lisani nabiyyukum sallallahu alaihi wasallam. Sallah ta juma'a raka'a biyu ce, kannan sallar matafiyi shi ma raka'a biyu ce, kannan salloli da ake na idi duk raka'o'i guda biyu ne, cikakku ne, ba wai ƙasar ba ne, ba wani abin da aka cire a cikinta. Muka koma wancan hadisi na Aisha radiyallahu anha da yake nuna mana asalin sallah dama raka'a biyu ce. To shi sa daga lokacin da mutum yake ƙasar, kada ya ji wani ƙaiƙayi a ransa na yayi ƙasar ko kada ya yi ta. Ina fata an fahimta. Da hakan aka zo al'amarin ƙasaru, kada ka ji wani ƙaiƙayi. Mafiya akasarin al'umma suka ɗan ji ƙaiƙayi, suna kalla a to kamar raka'a biyu ɗin wata aba ce na kamar ka rage sallaka. A'a, ba haka ba. To shi yasa akwai wanda malaman ba suke kallon ita ƙasar ma wajibi ne. Wasu malaman nake faɗa, ba na ce da ku ni ba. Misali kamar shi Imamu Abu Hanifa, wanda shi a wurinsa yana kallon idan ƙasar ta kama mutum wajibi ne masu yayi, idan kuma mutum bai yi ƙasar ba bai da sallah. To kuma wannan ra'ayi ne shi ma Ibn Hazm ya tafi a kansa cikin Muhallal Asar ɗinsa, irin ra'ayi na Abu Hanifa na cewa wato ƙasarin sallah in ta kama mutum wajibi ne, domin ita ce asali, kuma ba a umarce ka bi ziyada. To sai dai shi Abu Hanifa yana kallon idan mutum ya zo da sallolin ruku'o'i guda biyu, ya tashi zai kawo kuma raka'a guda biyu ya ƙara, inda ya yi tahiya tsakani, to shi a wurinsa yana kallon babu laifi. Domin a mazhaba ta Abu Hanifa ana idar da sallah da tahiya ce, saboda hadisi na Abdullahi bin Mas'udin wanda suka dogara a kansa, da manzon Allah ya koyar da shi sai ya ce idza faragta min hadha faqad qadaita salatak, ya ce idan ka idar da wannan to ka idar da sallah ka kawai. Da haka sai suke kallon kamar ita yin sallama a sallah baya cikin abin da yake wajibi, su 'yan Abu Hanifa.
An gane? To amma kuma akwai hadisi wanda Imamu Shafi'i ya rawaito cikin Ummu ɗinsa, kan Abu Dawud da shi ma ya rawaito shi, inda manzala sama yake cewa miftahu sala at-tuhur wa tahrimuha at-taslim at-takbir wa tahliluha at-taslim. Cewar abin da yake mabudin sallah tsarki ne. Don aka yi tsarki to sai a yi sallah. Ana tsarki don sallah ne. To idan muka bayani akan tsarki, muna nufin alwala shine tsarkin, wankan janaba, duk waɗannan sun shiga cikin me? Tsarki. Da aka ba wanda muke ɗauka ba, aka ce tsarki sai mutum ya ɗauka kawai istinja'i. Mu haka muke ɗauka a matsayin me? A tsarki. To shi ma istinja'i tsarki ba shine wannan tsaharar da ake magana ba. Wato mafi akasari al'amari na istinja'i ma babi ne na nazafa, shi yasa ana yin ta ba a buƙatar niyya a cikinta domin tsafta ce. To kuma amma dai tsarki ne amma mai tsafta, to shi yasa ba a buƙatar niyya. Amma sauran waɗanda yake kuma tsarkin ana buƙatar niyya a cikinsu. In kai sallah baka, in kai alwala baka yi niyya ba, ai ka sai a ce baka da wannan alwalar, saboda ita alwala tana buƙatar ne niyya, domin ita ibada ce mustaqillan bi nafsiha, kuma dole ka bambanta ta da irin waninta ta hanyar niyya. To amma kamar abin da danganci istijmar ko kuma istinja'i ko kuma a wanke tufafi ko sauransu, wannan babul izalatin najasa ce kawai, babi ne na kawar da najasa daga cikin jiki ko kuma daga cikin tufafi na ɗan adam. To shi yasa ko da ƙarfin tsaye aka kama ka aka ma tsarki, maybe kayi ba haya aka ce ba aka dai kama ka aka wanke maka, to ba za a ce kuma kana da dauɗan nan a jikinka ba, domin ta riga ta kau. Amma aka kama ka da ƙarfin tsaye aka maka alwala ba ta yi ba, dole sai ka yi niyyar wannan alwala. Ana tare da ni? To da haka abin da ya danganci shi ƙasar na sallah, za mu iya ce da ku wani aba ce mai ƙarfi sosai. To shi yasa ma a zamanin manzala sallallahu alaihi an yi bayani, kuma aya ta zo na Alƙur'ani ta sauka akan abin da ya danganci ƙasar. Kuma har aka zo bayan rasuwar manzon Allah sallallahu lokacin sahabbai, wani yake faɗa yake cewa to ai akwai abu aya da take bashi mamaki a Ƙur'ani, shine Allah tabaraka wa ta'ala ya mana umarni cewar mai kasarin sallah in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, yace faqad aminan nas, yanzu mutane sun samu aminci, kuma ya za a yi magana ƙasar? Kun gane? Domin ai da akwai wahalhalun sosai, amma daga baya kuma an samu mai aminci, babu wannan matsalolin, musamman su wancan zamanin. Shi yasa ai akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wasu mutane suka zo gurin manzon Allah suka kawo ƙara irin matsaloli da suke samu na rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle su ya ce kada su da, ya ce la yatimmanna Allahu hadha al-amr, ya ce kun ga wannan al'amarin wallahi Allah sai ya cika shi. Shine huwa allazi ba'atha rasulahu, huwa allazi menene, ko ku tuna min ayar kada mu manta ta. Wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau me kari halmi kafirun. Akwai waɗayan kuma yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu me nurihi yuriduna ay yudfi'u nurallahi kuma bi afwahihim wa ya aballahu illa me ay yutimma nurahu walau karihal kafirun. Kuma duk waɗannan kaɗai aka duba Allah tabaraka wa ta'ala alƙawarin sai ya cika wannan al'amarin. To shine ke gaya sahabbai la yatimmanna Allahu hadha al'amr, wannan al'amarin da kuke kallo wallahi sai Allah ya cika shi. Yace wallahi Allah zai cika shi hatta yasiru rakibu min Sana'a ila Hadramaut, wallahi sai mai tafiya ya tafiya daga Sana'a cikin garin Yaman zuwa Hadramaut cikin Saudiya. Yace wallahi la ya khafu illa Allah, ba abin da yake tsoron ba Allah, ba wani mutum da zai zo ya diran masa. Wa dhi'bu ala ganami, kuma ga kyarkeci akan wato ainihin mai awakinsu ne yake korawa. Ana to a faɗa maka irin ga waɗanda suke neman su fita ne ka bayan da za su yi da kai. Ya ce amma walakin da kun tasta a jinin matsalar ku gaggawa kuke yi, amma kuka yi haƙuri wannan al'amarin zai cika, za a samu wannan al'amna ɗin, shi ne a samu zaman lafiya. To a wannan gabar da ake cikin waɗannan tashe-tashen hankalin aka saukar da aya na abin da ya danganci ƙasar, shi ne in khiftum ay yaftinakum al Alladhina kafaru, in kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku, sai aka ce ku yi ƙasar. Sai ke ci ai faqad aminan nasu, yanzu ga mutane sun samu aminci. Shi yasa bai ke cewa wallahi ajibtu mimma ajibta minhu, kai ni ma na yi mamakin irin mamakin da kai. Fa wasa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai kuma na tambayi manzon Allah tsira da mace ta tabbata a gare ke cewa hiya rukhsa ko hiya sadaqatun tasaddaqa Allahu alaikum, wanda ta sadaka ce Allah ya muku. Idan aka riga aka baku wannan roman, to kuma roman ya tafi, ko da kowanne abubuwan sun yi zawali. Shi yasa kamar inda mutane suke tunani, Allah Tabaraka wa ta'ala in ya maka izinin ka haɗa sallah akan wani dalili, to kuma sai ka haɗa sallah sai dalilin ya kau, to ai ba za ka dawo kuma ka ce bari ka zo ka yi sallar. Ina fata an fahimta, saboda wancan abin ya riga ya mi umarni ne ka biyu kuma ka riga ka yi sallar. Shi kuma sallah ba a yanta sau biyu a rana, sai dai in akwai dalili wanda dalili na a zauna lafiya, kamar inda manzon Allah ya sallah yake cewar idan ka yi sallah a gida sai ka zo masallaci ka tar ana sallah, to sai ma ka yi sallah tare da su. Kaga a nan kai ka zo masallacin kuma ba baya halatta a kira sallah kana masallaci ka fita, to shine sai ka yi sallah tare da su akan wannan me dalili din. Amma bayan wannan mazar ka ce la tusalli salata fi yawmin marratayn, ita sallah ba za ka ce bari ka sallace ta a rana so nawa, so bi ba bi ainiha, bari in yi azahar in kuma ƙara yin me azahar, a'a. Amma na yi azahar amma na zo na masallaci na tara ana yin azahar, to kuma a nan gurin sai aka ce babu laifi ka zo ka mi ka bi wannan kuma kama bi din, amma manzala ke cewa za ta zama maka nafila, ko ta farkon ko ta ƙarshen. Wasu suka ce kawai Allah zai duba wacce ta fi dacewa sai a baka ita ce nafila, wanda kuma ya dace a baka me a farilla. Amma dai kai ka san ɗaya farilla ce ɗaya me nafila ce, kenan ba kai salloli guda biyu na farilla a lokaci guda ba. Ina fata to a dunkule dai kawai, wato shi al'amari na ƙasar bayan sun yi wannan zancen sai ake nuna masa cewar a'a, sadaka ce Allah ya mana, da ka faƙabalu sadaqatuhu, wato mu karɓi mu riƙe sadakar da Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauka ya ba mu dan sadaka ce. Wannan wani al'amari ne na ƙasar shi kuma mai zaman kansa, wanda shi ma za mu tattauna a kansa idan muka zo bayani akan hadisan ƙasar ɗin. Na san mafi akasari aka zo magana ƙasar ka rinka samun tambayoyi kenan. Ita ce musafa da take kaiwa a ƙasar, yanayin da zai kamata a daina ƙasar ko kuma a ci gaba da yinsa. A'a, ina da iyali a can guri, ina da iyali a can, ya zan yi? Na za ka tar waɗannan tambayoyi ne waɗanda ba su ƙarewa, kusan kullum yin su ake, me kuma ana yin su kullum kuma ana ba da ansa kullum. To kuma mutum zai mamaki me yasa ake ba da ansa kullum kuma har yanzu ana yin su ɗin. To shine har yanzu al'umma ba su samu me wato nutsuwa iminani na kalbi a kansu, musamman idan aka zo al'amari na ƙasar zaka. Shine kowanne yana tunanin fa in fa ya ƙasar yana kallon za ta iya zama kuma ya kasance wato wannan sallar ba a karɓe ta ba saboda ya yi ƙasar. Ina fata an fahimta. To wa'annan kenan. To shi yasa zaka tarar duk akwai wa'annan saɓani na malamai, kamar yadda yake a Malikiya, kamar yadda yake kuwa mazhaba ta Abu Hanifa. Misalin ka ɗauko su Muwatta ta Muhammad ibn Hassan, za ga ya kawo hadisi na Abdullahi bin Umar da suke kallon ƙasar kwana 15 ce. In kai daga nan shi kenan, saboda hadisi na Imran ibn Hussein, manzon Allah sallama ya je garin Makka ya hayyaje ya dawo yana yin ƙasar. To suka ce da ranar tafiyarsa da ranar dawowarsa ya yi kwana 17. Da haka in ka cire ranar da ya tafi ranar da ya dawo, kwana 15 yana ƙasaru. Ina fata an fahimta, a garin Makka. To sai suka ɗauke shi a matsayin kwana goma sha nawa biyar, wasu suka sa shi a kwana 10, a kwana 5, wasu suka sa shi kwana 4. Ina fata wasu kuma suka ce har abada, in dai har yanzu sunan ka mai matafiyi ne, suka ce kawai za ka dinka ƙasar. Duk waɗanda za ka zo ka samu akwai irin waɗannan wato saɓani da ake da shi kan nan musafa ta alƙasar ɗin. Wasu na cewa sai an samu mil ɗin ya kai kaza ko kuma wani abin da ya kama da haka. Wannan shine abin da ya danganci babu na ƙasar, yana da yawa. Amma dai abin da nake so mutane su yi shine mu nutsu mu kuma fahimci wato umarni ne na Allah ake bi. To ita kuma sallah da kake ta kallo tana da gaɓoɓi iri-iri, kuma kowace gaba dole ka yarda da ita idan Allah ne ya magana su ko manzansa. An fahimta? Shi yasa lokutan sallah ma'arufai ne. To kan nan duk lokacin da manzan Allah ya ce a yi sallah shi ma lokacin ta ne. To shi yasa cikin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito mana da wani lokaci wanda ba shine lokacin da muka sani wanda Jibril ya masa ba.
Amma shi ma Jibril sako ne aka kawo masa, dan manzala la yantiqu bi anil hawa. Ai Jibril ya sauka ya yi wa manzon Allah salloli kala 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 kala, kuma har aka yi wannan sallolin guda biyar babu wanda aka ɗauke a cikinta. Kuma manzon Allah ya tabbatar mana da cewa ita sallolin da kake ta kallo, wato kowace akwai lokacinta, kuma manzon Allah ya mana bayani harfan bi harfi. Cewar ga lokacin wannan, ga kuma lokacin wancan, ga lokacin wancan, babu wanda aka ɗauki. To kuma duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zan wato ya ce ga wani lokaci na sallah, to shi ma lokacin ta kenan. Ba za ka zo ka ce a'a bari ka kushe maganar manzon Allah ba saboda an faɗi wancan magana ta can. A'a, dukkanin za ka haɗa ka yi aiki da su. Misali sallallahu alaihi wasallam cewa man nama an salati aw nasiyaha falyusallihi idza zakaraha, ce fa inna zalika waqtuha. Dan mutum zai iya damuwa, mutum ne ya bacci bai sallah ba ko kuma ya manta, wala Allah baka tashi tuna ba sai bayan kwana 10 misali, sai ka tuna subhanallahi, ashe fa akwai wata sallah ta azahar ban yi ta, kuma wala Allah ƙarfe 1 dare ka cika ta ka tuna ta. To wannan ɗayan daren da ka tuna sallar, manzala ke cewa ka sallace ta a lokacin, fa inna zalika bi waqtuha, ita ce lokacin ta. To ashe za ku gane cewa su awqat na as-salati wato suna tabbata ne akan maganganu wanda manzon Allah ya faɗa mana akai, domin shi ya tsaida mana ya ce ga lokacin sallah kaza, ga lokacin sallah kaza. To haka shi ma wannan babu da za mu fita, za mu jam'u baina salataini, babu da ke mana bayani akan haɗa tsakanin salloli guda biyu fil hadar wa safar, cikin zaman gida da kuma lokacin tafiya. Haɗa sallar da kuka ga ana yi shi ma babu wacce sallar da aka yi ba a lokacin ta ba ne. Ina fata an fahimta. Da haka idan manzo Allah kuma ya haɗa sallah ta azahar da la'asar a lokacin azahar, wannan la'asar da aka haɗa ta a lokacin azahar lokacin ta ne, duk da cewar tana da kuma lokaci nata na la'asar kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, lokacin la'asar ma da lokacin ta. To amma idan kuma aka yi umarni da a haɗa su, to wannan haɗin da aka duk lokacin su. Ina fata an fahimta. Kamar inda shi kanshi Imamun Zaila'i ke faɗa, yake cewa wallahi, ya ce sarihatul akhbar, abin da yake labari ƙarara da za su iya fahimta kawai shine al'amari na jam'u tsakanin salloli, shine manzala sallallahu alaihi umarnin da ya ba mu da kuma abin da za mu fahimta a cikinta shine kawai ana yin sallolin guda biyu ne a lokacin ƙwaya ɗaya daga cikinsu. Wannan shine sarihatul akhbar, su ne labari da suke mai ƙarara, shine ba jam'i ake na suri ba. Akwai jam'i da muke kira jam'i suri, shine ka jinkirta wata sallah kuma ka ɗauko ɗaya kuma ka kawo ta a farkon lokacinta. Shine misali ka zo da azahar a ƙarshen lokacinta, ta inda za ka yi sallah sai azahar ɗin ta zama a ƙarshen lokacin, ta inda kada idan da azahar la'asar kuma ta shigo, to sai ka sallace ta. Kenan ka yi azahar a ƙarshen lokacinta, ka kuma yi la'asar a farkon me, shi suke kira misali kamar jam'i suri. To amma waɗannan jam'u da muke bayani akan salloli wanda manzon Allah sama ya yi ta, kuma za a mana bayani a kansu kamar da abin da shi Imam Zaila ne yake faɗa, wato sallah ce wanda manzon Allah sama ya ba da umarni a kanta kuma ya yi ta, amma a lokacin ɗaya daga cikin sallolin aka yi sallolin guda biyu. To kuma wannan bai fita akan inna salata kana alal mu'minina mai kitaban mawquta, an riga an sai duk lokacin su. To wannan shine magana, kamar inda manzala yake ba mu labari akan duk mutumin da ya bacci ko ya manta sallah ya sallace ta lokacin da ya tuna ta, wannan ita ce lokacinta. To haka ma lokacin da kake hada azahar da la'asar, ko jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, wanda za mu ji bayanai, wanda mafiya akasari manzon Allah sallama in zai tafi yana jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, ko a zo da su a lokacin la'asar, azahar da la'asar kenan, ko kuma a zo da su lokacin azahar a kawo mai la'asar a lokacin azahar ɗin. Wa'annan gabaki ɗaya lokutan su ne, babu wani abin da aka saba. Ina fata an fahimta. Kuma za mu zo da bayani a kai, don san muna samun wata irin matsaloli wanda shi ma za mu tattauna akan wannan, saboda wannan babi ne mai matuƙar mai mahimmanci tsakani da Allah. Shi yasa za mu tattauna shi da ƙarfi domin al'umma su fahimce shi. Don matsaya abin da ke faruwa mafi akasari a masallatanmu, akwai lokacin da ɗan liman zai zo ya jam'u bai na salatai sai ka tara wasu sun fita daga cikin mai masallacin. Za ka ga to shi abin da ke kallo kawai bai yarda da me da haɗa sallar.
Ina fata an fahimta. Duk da kaga mun samu su Abdullahi bin Umar, in ana Allah sallah suna bi. Akwai za mu zo wa'annan mu ji maganganun su din, mu ji to ya kamata ko bai kamata ba. Wanda yake yawanci mutane sun kasa fahimtar wato mas'uliya ta shugaba da kuma wane ne shi, domin shi liman a sallah shugaba ne kawai. Ina fata an fahimta, shi liman a sallah shugaba ne. Shi yasa yanda muke ƙoƙarin saba limamai a sallah yana nuna mana akan rashin sanin shugabanci na addini da ba mu san shi ba ne. Shi yasa har za a tada sallah mutum ya bani. To amma za ka tara ko sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wallahi ba su saba wa shugabannin da aka ɗora a kansu ba, wanda ba sahabban ba. Su sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma an ɗora masa shugabanni waɗanda ba sahabban manzon Allah ba ne, kuma wasu kurakuransu na bayyana ne ƙarara. To amma kuma ba su cika saba musu akan abin da ya danganci al'amari na addini. Shi yasa na daga cikin kurakurai wanda muke aikata, ka ga mutum kawai an tada shi sai ya fita daga cikin me masallacin, yana da hatsari sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasu mutane sun yi sallah, ana sallah kawai sai gansu a can, su fa sun yi sallar su ba, kaga sun riga sun yi abin da yake shine me shari'a. Amma manzon Allah cikin magana da ya ce ku ba musulmai ba ne, kamar inda ya zo mana a cikin hadisi ingantacce wanda yake ce kai ba mutum musulmi ba ne, ya ce a ni musulmi ne amma na yi sallah. Ya ce a in kai sallah a wani waje ka zo ka tara sallah, ka yi wannan sallah dai tare da su, domin shi liman ba a bari yana sallah kuma ka zo ka zauna ko kuma ka fice daga cikin masallacin. Ina fata an fahimta, wannan yana daga cikin kuskure. To duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce duk mun fahimta akan yanda wato bin sallah take yi, musamman idan ya kasance bin liman. Wallahi a nan gurin mun yi bayanai sosai a baya akan yanayi na bin liman, har mun kawo wasu yanayi guda biyar ta inda mamuma yana iya riga liman kabbara ta me ta harama, kuma yes a yi sallar kuma a yi wa liman ɗin biyayya. Mafiya akasari mun kafa hujja da salloli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da jama'a, kuma duk da haka suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai a ta wancan ma sallah ake yi, kamar hadisi da muke karanta na Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Ina kallon nan gaba ma akwai hadisin Mu'adh, za mu karanta shi a cikin wannan babu. To ka ɗauko hadisi na Mu'adh dan Jabal, wannan mutumin da ana cikin sallah ba fita ma daga masallacin, wato ana cikin sallar ne kawai ya ga ya gaji sai ya ruku ya ƙarasa sallarsa da kansa, kuma bai ban masallacin ba. Ana idar da sallar, wato shi Mu'adh bin Jabal din shaƙo shi ya kawo shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kuma har yake ce da shi, ya zo da shi gurin manzon Allah ce kai munafiki ne, domin su a wurin su nifaƙa ne aka suke kallanta, a ce mutum yana sallah, ana sallah ta jami'i, kan nan mutum ya ci gaba da yin tashi bai bi limamin ba. Amma da aka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah bai ce da Mu'adh ai wannan zargin da kai masa nifaƙa ba haka take ba. A'a, tambayar mutum akai kai me yake faruwa har ka aikata wannan aiki. Kenan a zahiri aikin ma kuskure, a zahiri inda bai da dalili wannan abin da ya akwai kuskure a ciki. To kuma sai nuna akwai alama ta gajiya da kuma kunci da yake shiga, dan Mu'adh zai zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan nan ya koma can inda yake unguwar, kan nan dare yayi, kan nan ya zo ya ja musu doguwar sura, baya iya jurewa. To shine manzon Allah sai yake cewa a turi da an takuna fattanan ya Mu'adh, Mu'adh kana so ka zan fitinanne ne, ku kasance wato ainihin ku sauwaƙa mutane kuma kan ku kore su, yassiru wala tunaffiru, ku sauwaƙa da Allah kada ku riƙa koran jama'a. To kuma sai aka ba da hukuri. Amma dai Mu'adh ku duba yadda suke kallon abin, shaƙe shi yayi, ya ce wannan munafaka ce. To shi yasa dole mu duba mu ga a addinance, a aje son zuciya a gani shin ya halatta mutum ana sallah kawai dan liman zai haɗa sallah sai ka fita, ko kuma a'a in baka yarda da abin ba za ka yi sallah kai kuma daga baya ka zo ka sake taka. Anas ibn Malik ana sallah da shi a lokaci na mulki na su Banu Umayya, wallahi sallah ake da Anas dan Maliku na Juma'a, ana idan da sallar kamar inda Yahya ibn Sa'id al-Ansari ke faɗa, ya ce wallahi ana idan da sallar sai mu ga Anas kuma yana sallah. Sai sallar me yake? Juma'a ake, amma ana jinkirta ta har a kai gabar azhar.
Amma ana idarwa shi kuma zai tsona ya bi, sai ya zauna sai ya bi. Idan kuma aka idar, sai ya zo sai ya sallar mai la'asar a lokacinta, kana in an kira sallar la'asar ta al'umma kuma ya zo ya bi. Wannan shine aiki na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma muna kalla abin koyi nasu. Haddathni Yahaya an Malik, Yahaya ban labari daga Imam Malik, an Dawudu ibn al-Husayn, ba Husaini bisini ba, Husain bisadi. Ya haƙuri, ni ma ban iya faɗin sadin ɗin ba saboda yanayin baki na, kar ku zarge ni, kada ku zo ku ce malam bai iya makarijul hurufu ba. To iya abin da Allah ya hore mun kenan, wala Allah ban sani ba ko tsamin baki gare ni ko sauransu, wallahu a'lam. Amma malaman tajwidi kuna nan, malaman Qur'ani za ku sani, amma bisadi ne ba bisini ba, ina fata an fahimta. Shi kuma wannan shi ma almadani ne, mutumin garin Madina ne, wato siƙa ne, amma kuma duk da haka fihi kalam, ana karɓar hadisansa kamar inda malamai suka mana bayani, duk da cewar yana ɗan khawarijanci, kannan kuma akwai matsaloli na ruwayoyinsa da ya roto da wajen Ikrama. Shi yasa ruwayar Dawud ibn Hussein an Ikrama ba a karɓarta, ina fata an fahimta. Da haka akwai ɗan zantuttuka a ciki. Babansa shi kanshi Hussein ɗin yana ruwaya, kamar inda shi ma ya rawato hadisi daga wajen babansa, amma babansa da ifi. Akwai mazaje da dama waɗanda yake su 'ya'yan ne ingantattu kuma iyayen nasu ne da ifai. Amma Dawud ibn Hussein za mu ce jama'a sai rawato hadisi a gurinsa, amma wannan baya kore cewar yana da ɗan manakir daga Ikrama, kuma baya kore yana da ra'ayi na khawarijanci. Sai dai abinda malamai suka ce shine baya da awa'i zuwa gare ta. Kenan ba a taɓa gani ya rawato wasu hadisai ba wanda ya fi ɗauko wasu, ya ɗauko wasu nasi wanda suka ƙarfafi wannan da'awar tashi wadda take ana ganin ta saba abin da yake shine daidai ɗin. To dama mafi ya akasari idan ya kasance malami na mai ruwa da hadisi yana da wani ra'ayi wanda ya gina a kansa, ina fata fahimta, ko na khawarijanci ko na mu'tazilanci ko kuma wani abin da ya kama da haka, to amma kuma an san shi suduk ne, kamar inda shi Dawud ibn Hussein ake faɗa, wallahi mutum ne mai gaskiya, bai da ƙarya. To kuma an ka samu cewar bai rawaito wani hadisi saboda nasar da mazhab ɗinsa ba, duk abin da yake ingantacce ne shi yake rawaitowa. Wannan ba a kore hadisansa, ana karɓa. Da haka za mu ce da ku Dawud ɗan Husaini mutum ne ingantacce, amma mahaifinsa Hussein ɗin ba a karɓa hadisinsa, shi kuma za'ifin mutum. Shi rawaito hadisin daga A'araj, shi muke kira Abdurrahman ibn Hurmuz, shi ma almadani, mutumin kirki ne kuma mutumin garin Madina. Shi ma ku ya haƙuri, ban ce da ku babu wasu 'yan kalmomi akan shi ma A'araj ba, amma dai mafi ƙoƙuwar magana shine A'araj mutum ne suka mashuhuri. An Abi Hurairah, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Shi kaɗai dan ba a da tarihi akan mahaifinsa. Akwai hadisi da ya bayani kan mahaifiyarsa a cikin wannan littafin na Imam al-Bukhari, Adab al-Mufrad, cewar mahaifiyar ita Abu Hurairah ɗin ta misalanta, duk da akwai 'yan kalmomi na ingancin hadisin ko rashin ingancinsu na ita mahaifiyar Abu Hurairah, amma dai malamai sun ce hadisi ne hasan, wanda yana zuwa gurin ta ma ya shiga ya mata wasu irin kirari, ya sallama, ya zo ya mata kirari na wato yanda ta rene shi tana ne yana ɗan ƙaramin yaro, yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya rahamshe ta, ya tosaya mata kamar yadda ta rene shi tana yaro. Ita kuma ta masa ansa masa sallama, ta kuma masa kirarin, ta kuma roƙo na addu'a Allah shi ma Ubangiji ya masa rahama kamar yadda ya mata biyayya, ya kyautata mata lokacin da girma ya zo mata. Suna ta'awilin ayar Qur'ani, ma ya bulganna imdakal kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan min karima wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani min saghira. Wannan shine suke ta'awilin Qur'ani tsakanin shi Abu Huraira da mahaifiyarsa. An gane idan wannan zancen ya tabbata, amma dai mu dai tafi akan hadisi ne hasan, la ba hadisi ba ne da ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, wato jama'a Ya yi jam'in salataini, jama'a bainal zuhur wal asr, ko ya haɗa tsakanin azahar da la'asar fi safarihi, a tafiyar da ya yi ila Tabuka, zuwa garin Tabuka. Tabuka wani yaƙi ne da manzon Allah salama ya tafi, kuma ita ce yaƙin da aka tafi cikin wahala da kuma ƙunci. Wato al'ummar musulmi ba taɓa zuwa sun samu ƙunci na tafiya filin yaƙi irin tafiya filin yaƙin da aka yi na Tabuka ba. Ina fata an fahimta, amma ba kuma yaƙin ba, amma duk da aka ɗaki da ta gazuwa ba a samu an buga ba. Ina fata duk da wasu malamai sun yi ta rubuce-rubuce, ina ganin mu da muke nan arewacin Najeriya a kwanakin baya kusan shekaru 30, 35, 40, a wanda ya yaƙin Tabuka ya faɗi zantuttuka da sauransu, amma shi ma cikin wasu littattafai ya ɗauko na Rafidawa. Mutum yana bibiyar labarin zai ga labari na Rafidawa, tuntuna ake da wannan asar ɗin cikin mutane. Allah Ubangiji ya kare mu. To na abin da danganci yaƙi na Tabuka da sauransu, amma da yaƙin Tabuka ba a buga ba, amma dai tafiya ne aka yi cikin tsananin zafi, har wasu ke cewa la tanfiru fil har, kada ku fita cikin zafi da mai tsanani. Allah ya ce kulka ce naru jahannama ne ashaddu harra, ai wutar jahannama ta fi tsananin mi zafi, inda fa kuna da ilimi amma ba ku sani ba ne. Da haka wa'annan wato su ne. To lokacin da manzala ya tafi wannan yaƙi na Tabuka, tafiya ce da aka yi kusan wata guda ɗaya kafin a dawo, tafiya ta ɗauki wata ɗaya. To shi yasa wasu ke kallon to a duk wannan tafiyar da aka yi tafiya ake ana yin ƙasar shi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa tsakanin azahar da la'asar a wannan tafiyar tasa da ya tafi zuwa Tabuka. Shi kuma in muna bayani akan haɗa sallah, ita ce kamar wanda muke yi a filin Arafa, kamar da wasu malamai suke mana nuni akai. Kaga ta haɗin ita sallah ta filin Arafa ai ba a da jayayya a kanta. Har yanzu baka ga wanda ya ce a ba haka ba ne, shine an ba abu da jayayya a kanta. Kuma idan kun duba ana kawo la'asar ne a lokacin me azahar
a filin ne Arafa. To haka irin jam'i na manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama idan zai yi jam'i na ne na taƙadi, shine za a kawo ɗaya sallar sai a shigo da lokacinta cikin lokacin farko. To shi sa Malikiya suka haɗa lokacin kaf, suka haɗa lokacin azahar da la'asar, suka musu lokacin larurinsu ne guda, kuma lokacin ƙaza'i suka musu shi ma mai guda, sai dai lokacin ada'i ne bambanta. Haka ma suka haɗa magariba da ne da isha'i, shi ma lokacin darurinsu lokaci guda ne, lokacin ƙaza'insa lokacin guda ne, lokacin ada'i ne shi kuma mai ya bambanta. Ina fata an fahimta. To saboda suna kallon tunda manzon Allah ya yi wannan haɗakar, to wannan lokacin suna da alaƙa da juna. To shi sa ba wai idan ka haɗa sallah an rasa lokaci ba ne, a'a, ba kuma kai wata sallah ba a lokacin ta ba ne, a'a. Sai dai na sha faɗa ku gane zaɓin liman ya haɗa sallah ko ya ki. Ina fata an fahimta, kada mutum kuma ya ce a dole sai ya haɗa. Wani lokacin za a ga mutum ya nuna liman a kara mukan lawo ga sama, to liman sai ya kalli sama sai ya ga za a ruwa, sai ya ce ba za a haɗa sallah ba, ya daidai. Idan kana so ka bi sallah sai ka zauna a masallacin kar ka fita har a kira sallah ta ne ta isha'i. To shi kuma liman na da wannan dama kuma bai laifin komai ba. Za ka yana da damar ya haɗa, ina damar ya, sai dai kawai idan ya ƙi haɗa tarjiba a naha ba da ya ƙi haɗa sallah ne na kallon shi bata halatta ba kuma ya kore ta, to sai a ce kuma ya bar wata sunna ne mai ƙarfi, amma kuma zaɓin liman. To kuma an yi ruwa ba a yi ruwa ba, ya ga hadari ba a ga hadari ba, za mu zo cikin hadisin don ku ji su da kuma maganganun sahabbai. Na ce da ku za mu tattauna babu sosai domin amfanin mutanen mu sauransu mu gani. To don kada ka zo ka ce a sai da za mu karanta hadisi nan gaba, kusan shine hadisi na ƙarshe a babu ko kuma na kusa da ƙarshe a cikin babu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai wato ya haɗa salloli, mun gani ya haɗa salloli a sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wani dalili ƙararrawan da ya bayyana cewar ga dalilin da ya sa haɗa sallolin shi.
An haɗa azhar da al'asar a garin Madina. Nan yawanci ba ma haɗa azhar da al'asar. Kan nan an haɗa magariba zuwa isha, babu wani dalili karara a wanda ya bayyana, sai dai kawai Imam Maliku ne ke kallon kaza ne, amma dai babu wani dalili. Ina fata an fahimta, ba dalili. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa yuridu Allah ya haratu mata ne kawai, yana kallon kawai wannan aya cewa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, kawai dai al'umma ce ba a so a kuntata mata kawai. To shi yasa ana iya hada sallah in aka samu dalilai, ba dole ba ne da dama, ba dole ba ne da dama. Dan wasu dalilai suka samu, misali liman ya ga dama yake ganin ya kamata ya hada sallah saboda maslaha ta ne ta su masu wannan al'umma da suke zuwa yin sallah, shikenan. Ina fata an fahimta. Kamar a'a, maybe ko an sa curfew ne an ce ƙarfe 6 zuwa 6, to kaga sai ya ce a to bari mu hada, in muka zo magariba tunda ba za mu iya samun zuwa isha ba, to bari a hada sallah. Kaga wannan shi ma wata maslaha ce shi ma ne ya duba ta al'umma sai ya yi ta. Ko kuma a'a, ya ga wani irin yanayi wanda kaza ne. Shi yasa kun duba su a Malikiya ana hada sallah saboda zulma, aka samu duhu, aka samu wani irin duhu tunda can gurin fitulu suka ɗan yi wahala. Ana kallon in aka bari ishan ta yi, to gaskiya kafin mutane su zo wasu za su riƙa faɗa cikin kwazazzaba. Ko kuma aka samu akwai iska ma mai ƙarfi, ko kuma akwai wani sanyi wanda ake kallon bari mutane su shige cikin gidaje kafin sanyi ya yi ƙarfi ba su fito. Amma duk waɗannan abubuwan sai idan liman ɗin ya ga dama. Daka ganin damar liman ne, shi liman ne kawai. Hadisin za mu karanta nan gaba shi ne ku fahimci shi shugaba yakan ba da umarni ya hana ka aikata abin da kai kana buƙatar sa, amma yi masa biyayya kuma shi ke kawo kwanciyar hankali. Shi yasa nan gaba za mu karanta hadisi, shi ne ma hadisi na biyu da hadisin Mu'azu. Za a je wannan yaƙin Tabuka, ya ce akwai wani ruwa a gurin, ce kada a sha shi, ya ce duk wanda ya je kasa sha, kuma ana jin kishi. Ina fata an fahimta. Muna kallon ba nan gurin ba, za mu koma baya in muka karanta Qur'ani da labarin Daluta da Jaluta, da Allah ya aiko annabi Daluta malika, ai da aka tafi yaƙi ya ce to Allah zai jarabe ku bi naharin, faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa min ghurfatan bi yadihi. Kaga sai ya ce Allah zai jarabe ku, ubtalikum bi nahar, za a samu wani ƙorama kuma jarabawa ce, ni ne shugaba amma kada a sha, ga yanda za a yi. Kaga wannan shugaba ne, kuma ruwa wani abu ne wanda wani zai ce da kai ai ruwa ba haramun ba, ya zai shugaba zai zo ce kada in sha ne ruwa? To Allah ya nuna mana cewa a biyayya ake yi. Allah ce fa sharibu minhu illa min qalilan, sai aka samu mutane kaɗan ne ba su sha wannan ruwan. To kaga sai suka faɗi wannan ne jarabawa. To haka yake a wajen da hadisin na Mu'adh dan Jabal, wanda manzala Sulaima ya umarci mutane ya ci kasu taɓa wannan ruwan. To har wasu mutane guda biyu suka yi gaggawa suka riga mutane zuwa kuma suka sha, kuma ruwan bai da yawa. Kuma daga baya manzon Allah ya faɗi munanan maganganu a kan, amma dai addu'an manzon Allah ne in ya maka irin wannan Allah ya sa ta zama gafara da kuma aljanna gare ka. To ba mu san wani irin mutane ba ne, suna daga cikin munafiqul umma ko ba sa ciki, dan dai ba wanda ya ambaci sunayensu. Balle mu ce wani ne da ni da wani, amma dai umarni ne wanda su wato ake yi aikata mutane. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To ina ganin lokaci yayi ko? Ku yi haƙuri, na yi mana kamar introduction ne, idan da za ku fahimci karatun na ɗan mana me ake kira gabatarwa ne. Na ce saboda tambayoyi da ake yi akan gaskiya za mu yi karatun, na san kwanakin baya mutane sun ta min maganganu a rage volume da ma ku yi haƙuri wannan mu yi shi ne sosai gaskiya, saboda tambayoyi da kuma issue ɗin da kuma na tako da ku, issue ne wanda yake buƙatar a ce mun tattauna shi a fage, mu duba hadisi, mu duba sahabbai maganganun su, mu duba sauransu gaskiya. Da haka idan Allah ya kai mu sati mu za mu tashi kan wannan hadisi, za mu fara sharhin sa, sai mu ga yadda abin yake. Allah mana jagoranci.